Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. A wannan lokacin ‘yan uwa, insha Allahu za mu kawo muku wata gaskiya ta ƙara bayyana game da ‘yan maulidin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wato ma'ana masu yin maulidin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Idan ba a manta ba, tun bayan lokacin da ibtila'i ya faɗawa wa'annan wa'anda suke tsaka da yin maulidin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wanda jirgin yaƙi na sojoji ya zo ya saka musu bama-bamai, aka samu wasu daga cikin malaman Wahabiya, Salafiya, Izala suka yi wasu maganganu wanda bai yi wa al'umma da dama daɗi ba, inda wasu malaman daga cikinsu suke fitowa suna magana cewa wa'annan malaman da suka yi wa'annan mutanen da suka jirgin bama jirgin mai ɗauke da bama-bamai ya saka musu bam suka rasu, wato sun rasu ne ba a kan tafarki na daidai ba, tunda sun rasu ne suna yin maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Baya da haka an samu wani kamar irin Baffa Hotoro da shi ma ya fito ya yi miyagun maganganu, wanda Dr. Idris Dutsen Tanshi shi ma ya maganganu ya ce ba shahada suka yi ba, hasali ma sun rasu ne suna saɓan Allah, bid'a da sauransu. Malamai sun ci gaba da fitowa suna bayyana gaskiya game da sha'anin maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama, tare da bayyana duniya gaskiya da warware zare da abawa akan haka. Insha Allahu ba tare da ɓata lokaci za mu haɗa ku da shahararren malamin addinin musulunci nan yanzu haka a ji irin hujjoji da ya bayar na game da shi maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda maganganun shehin malamin ya ja hankalin mutane ƙwarai, duba da yacca malamin ya fito ya bayyana magana filla-filla akan sha'anin maulidi. A yi sauraro da kallo lafiya.
Isa ka hana shi ba. Shi sa muka ce sunnatullahi allati qad khalat min qablu wa lan tajida li sunnatillahi tabdila. Shine ma'anan alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijjil faja'alahum ka'asfin ma'kul. Wannan ayar ta isa ta ba mu istishhadi akan maganar maulidin manzon Allah. Kaji ɗaya, an faɗi haihuwar annabi da abin da ya faru a lokacin haihuwarsa. To ka koma ƙabilar annabin ma sai Allah ya faɗe ta a Ƙur'ani. Domin an zo wajen maulidi, bayan an faɗi haihuwarsa za a ce ai ɗan ƙabilar Ƙuraishawa ne. To sai ga Allah ya yi sura, sunan surar surar ƙabilar annabi, suratu Quraishi. Wannan suratul fili bayanin haihuwar annabi, wannan suratu Quraishi kuma bayanin ƙabilar da annabi ya fito. Ka san banda haihuwa akwai kuma ƙabilar da kai da aka haifa ka fito. To Allah in ya faɗi haihuwar annabi zai faɗi kuma bayanin ƙabilar da shugaba ya fito alaihi salam. Dan haka li'ila fi sai ce Quraishi. Quraisha wannan su ne ƙabilar da manzon Allah ya fito a ciki alaihi salatu wassalam. Jama'a musulmi, idan muka kalli Qur'ani daga Bakara zuwa Nasi, kaman yana tarihin manzon Allah ne gaba ɗayansa, da ma'ana kaman haka. Ma'ana na farko, in ka ɗauki suratul Bakara, an mata suna suratul Bakara ko? Amma za ka ji an ce mata madniya, tana bayani akan zaman annabi a Madina. Kana koma wata sura sai ka ji an ce ita kuma wannan makiya, tana bayanin haihuwar annabi a Makka. A'a, sai ga wata aya ita ma madaniya, sai ga wata aya ita ma makiya, sai ga wata sura madaniya, sai ga wata sura makiya. Ashe da surori da ayoyi suna bibiyan zaman annabi daga zaman shi a Makka zuwa zaman shi a Madina. Wato ko ka zo wajen maulidi za a ce shekarun annabi kaza a Makka, misali za a ce shekaransa 53 a ina? A Makka. Za a ce ya koma Madina ya shekara 10. Ga shekara 53, ga shekara 10, nawa? Shekara 63 shine rayuwar manzan Allah.
To sai ga surori, wannan surar a ce makiya, wannan ayar a ce makiya, wannan surar a ce madniya, wannan surar a ce makiya. Ashe da surori da ayoyi suna bibiyan gurin da annabi ma ya zauna. In ya zauna a Makka, wa'annan surar na Makka ne, wa'annan surar na Madina ne, wa'annan ayoyin na Makka ne. Ashe ko canja gari yayi, Qur'ani sai ya bi annabi inda ya canja ɗin, alaihi salatu wassalam. To ta yiwu kamar mai sukan maulidi bai san abin da ake kira maulidi ba. Ta yiwu ga abu akan matan sarki, amma idan kuma duka an ɗiɗɗiga sufa gulu, da Allah ya za a yi ta gani. Shi kuma ƙin aiki da ilimi ba abu ne wanda yake farau ba. Mutum ya ga gaskiya ya take, Allah ya faɗa. Ba abun mamaki ba ne malami ya fito ya ce maka babu, kuma ya san akwai bayanin haihuwar annabi a Ƙur'ani. Allah da kansa yake faɗa. Ba abun mamaki ba ne fa, domin kar ka ɗauka wani abu ne maulidi da ya wuce faɗan rayuwar manzon Allah. In ko rayuwar annabi shine maulidi, gaba ɗaya Ƙur'ani maulidi ma yake yi. Saboda ko kissan Fir'auna ka ji an baka, ƙarshe ana kaiwa ƙarshe zaka ji an ce tilka ayatullahi natluha alaika. In an gama inna fir'auna wa hamana wa qamana kaza, an gama, sai a dawo da abin a ce ya rasulullah, wallahi wannan tarihi ina gaya maka ne.
Kai, sallallahu alaihi wasallam.
Idan ka ji an ce idhhab ila fir'auna innahu daga faqul hal laka ila an tazakka wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha fa arahu al-ayata al-kubra fakadhaba wa asa summa adbara yas'a fa hashara fanada fa qala ana rabbukumul a'la.
Allahu akbar.
Fa akadahu Allahu nakala al-akhirati wal ula inna fi dhalika la'ibratan liman yakhsha. A antum ashaddu khalqan am as-sama'u banaha rafa'a samkaha fasawaha wa aqtasha laylaha wa akhraja duhaha wal arda ba'da dhalika dahaha akhraja minha ma'aha wa mar'aha wal jibala arsaha mata'an lakum wa li'an'amikum fa iza ja'at as-sakha. Da an gama duka sai ka ji Allah ce tilka ayatullahi natluha alaykum. Wallahi wa'annan abubuwa kai nake gayawa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ashe kenan idan an ɗauko ma ko da wani abu ne ya faru a wani lokaci, Allah ya ɗauko a Qur'ani yake faɗa, ƙarshe an kai ƙarshe zaka ga an tattaro an dire a gaban ma'aiki ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
To ashe from A to Z na Qur'ani yana gaya maka mai gidanmu ne, yana gaya maka annabi ne alaihi salatu wassalam. Ko kaga su Fir'auna sun shigo, to za a faɗi giggiwansu ne da rashin jinsu, a ɗan ja musu kunne, a nuna musu yatsa, a ɗan ture musu kai, a ɗan rankwashe su, a ɗan mangare su, a musu maman gulba, a ɗan nannaushe su, sai a ce wa annabi kaji yadda na musu. What alright haka ne. To ashe kenan ƙarshe dai in an gama natijar dai za ta dawo wajen mai gidanmu ne fa. To ya mutum zai ce ba maulidi a Qur'ani? Ka ji wannan? To mu koma Ali Imrana kuma. Mu ɗauko alamul arwahi. Kafin Allah ya yi jikuna jiki, ya yi rayuka ya ajiye. To rayukan annabawa Allah ya fara arranging ya ajiye. To sai Allah ya taro annabawa tun ana alamul arwahi su 120,023,999. Da ya tara su waɗannan figures ɗin da muka faɗa, sai Allah ce bari in gaya muku, akwai mai gidanku, akwai shugabanku, akwai jagaba, kukurba, mara tamka, shugaban halittu gaba ɗaya. Dukkan kuɗin nan kuna ƙasan shi, ya fi ku, na fi son shi. In ya zo zamaninku za ku ajiye ku bi shi. Annaba fa Allah ya tara su 120,000 yake ta musu bayanin annabi. Mu da aka tara mu bayanin wa ake mana? Allah da ya tara annabawa bayanin su waye musu? Da wa muka yi koyi? A ina? A Qur'ani. Shi sa zai ga ce ai Allah ya maulidi. Wani shi ya ɗauki maulidi fa a ta kiɗe-kiɗe, waƙa, tsalle, shi ya ɗauka maulidi. A wannan nishaɗin maulidi ne.
Ya biyo bayan.
Ka san abin da ake kira shi nishaɗin maulidi?
Ga misali, ka ci abinci kana jin yunwa, sai a ce ga Coca-Cola.
Bayan an ci an ƙoshi.
Bayan an ci an ƙoshi, in an sha Coca-Cola, ita Coca-Cola tana matsayin mai nishaɗin abinci.
Ɗan rakiya.
Haka ne? Abincin shine mahallu shahid, cin abincin.
Fulani ya ci burodi.
Tuwo ne, shinkafa ne, dambu ne, wake ne, burabusko ne, doya ne, dankali ne, ɗan agaji ne.
Burodi.
Ba an ce dankalin Hausa shine ɗan agaji ba? To duk dai wanda ka ci ka kau da yunwa, sai a ce to kuma ga nishaɗin wannan abincin, ko a kawo Coke, ko a kawo Fanta, ko a kawo zoɓo, ko a kawo wannan me yake da suna?
Ko burodi. Burodi.
Gashi nan shi ma abin sha ne, kunun zaki, ko a kawo kunun aya. Duk waɗannan drinks ɗin nishaɗin abinci ne. To misali, maulidi ka ɗauka shine abinci. Maulidi shine abinci. Coke ɗin maulidi, zoɓon maulidi, a kunun zaƙin maulidi, fantan maulidi shine kiɗe-kiɗe da kasidan nan. Ban san ko ana gane karatun ba.
Mun fahimta.
Idan an ci abinci an ƙoshi, sai a ce kuma ga Coke, ga Fanta. To misali, wani sai ya ɗauki Fanta ya ce ai shine abinci. Za a yadda?
Ana karɓar kebura.
Ba shine abincin ba. Shi wannan nishaɗin abinci sunan shi zikiri, kasida, yabo, wa'annan duk nishaɗin maulidi ne. Amma maulidi shine faɗan tarihin annabi. Shi sa zaka ga abu biyu ko abu uku: malamai, zakirai, sha'irai, saboda kowa da aikin shi. Malamai su faɗi tarihi, zakirai su ambaci Allah da ya ba mu annabi, zakirai kuma su yaba annabin da zikiri da shi'iri, wato maduhu kenan. Dukkan su nishaɗin maulidi ne. Idan mutum ya zo ya ɗauki zikiri ko ya ɗauki kasida ya ce shi ne maulidi, dan Allah ya san abin da ake kira maulidi? Yanzu gurin da aka zauna aka faɗi tarihin annabi aka watse, ba a yi zikiri ba, ba a yi kasida ba, an yi maulidi, an gama maulidi. Da an zo an faɗi tarihin annabi an gama, an shafa, an yi maulidi an gama. To amma muna buƙatan kuma nishaɗin maulidi. Muna buƙatar nishaɗin maulidi. Bayan an faɗa annabin a tarihi, to a faɗe shi a yabo. Shi ne ake kiran shi nishaɗin maulidi. To wani sai ya zo sai ya ɗauko nishaɗin maulidi sai ce shi ne maulidi. Da Allah ya san maulidi? To in an ce Allah ya yi maulidi, sai ya ɗauki wannan nishaɗin sai ya ce wai shi Allah ya yi. Yanzu jama'a kun yarda? Zai ce oh, ba mu yarda ba. To kar ku yarda. Daman dole sai kun yarda. Shi shirya dole sai kowa ya same ta? Shi arziki dole kowa sai ya samu? Ai ba dole sai kowa ya samu ba, selecting Allah yake. Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nasi. Duk wanda kaga ya imani sai Allah ya zaɓe shi. Ba haka kawai ba ne imani ma. To ba da annabi ma sai an zaɓe ka, an tace, an zaba, an tace, an zaba, an tace, an zaba, an tace. Shi annabi zaɓen fa sai an yi zaɓe, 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 zaɓe bayan zaɓe, kafin a cafko ka, a wabto ka, a kamfato ka, a baka annabi. Shi sa Allah ke cewa laqad manna Allahu alal mu'minin iz ba'asa fihim rasulan. Haka Allah ke cewa min anfusihim yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Allah ya ce wallahi ba kowa nake ba annabi ba, ba kowa ba, sai na zaba na dirji. Kuma Allah bai zaɓen tumun dare. A Allah bai zaɓen tumun dare. Saboda haka in zai ba da annabi sai ya zaɓi suwa zai ba. Wanda ba a zaɓe shi an sa sunan shi ba zai yadda? Ba zai yadda ba. To amma abin da muke son jama'a mu kalla, muna tallata dalilanmu ne. Yau lissafin fara maulidi bisa wannan nizamin shekara 1000 ake nema. Dan Allah jama'a mu kalla.
Maulidi da fara shi a irin wannan tsarin shekara 1000 ake nema. Mai faɗa da maulidi ya kai shekara 1000? Babansa ya kai? Kakansa ya kai? Kakan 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 kakan. Bai kai ba. Ƙungiyarsa ta kai? Aƙida ta kai? Ashe daga baya suka zo. Kafin su maulidi yana nan. Kafin su zo yana nan. Domin shekara 40 ake maganan ƙungiya da ɗan wani abu. Haka ne? To maulidi shekara 1000 ake magana. Ya yaro ɗan shekara 40 zai dinga ja da dattijo ɗan shekara 1000?
Rashin kunya ne. Yaron arziki ba kenan.
Yana neman albarka kuwa? To maulidi yau shekara 1000. Kuma ba a taɓa zamanin da aka soki maulidi ba sai zamanin nan na ƙarshe. Idan akwai ka ba mu littafi shekara 100 da ya soki maulidi ka faɗa. Babu littafi fa a musulunci sai ma littattafan da aka dinga rubutawa aka ce mai maulidi zai je aljanna. Su Imamu Shafi'i gashi nan cikin An-Ni'matul Kubra yana cewa man jama'a tiwanan wa hayya allahum ta'aman wa sharaban wa kana sababan liqira'ati maulidin nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yace ba'asahu Allahu yawmal qiyama ma'an nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihina wa hasuna ulaika rafiqa. Imamu Shafi'i fa, in an ce Imamu Malik sai wa? Sai Imamu Shafi'i. Kuma an yadda Imamu Shafi'i jigo ne a addini, ana gyara addini da fatawarsa, ana gane addini da fatawarsa. Imamu Shafi'i ya rubuta littafi, sunan littafin Al'um. Malamai suka yi tsokacin makaloli da ya a ciki. Ibnu Hajar Al-Haythami malamin hadisi ya rubuta littafi, sunan littafin An-Ni'matul Kubra. Wannan littafin yana magana ne fa akan maulidi, akan maulidi ya rubuta littafin, kuma littafin na musulunci ne, kuma malamin da ya rubuta yana daga cikin jigajigan malaman musulunci masu rubutu a musulunci. Sunan shi Ibnu Hajar Al-Haythami. Ka je ka tambayi malaman hadisi waye Ibnu Hajar Al-Haythami. Yanzu ana magana rubuta littafin nan shekara 500 da rubuta littafin. Kai ka kai shekara 500? Bari ka ji abin da ya kawo a cikin littafin nan. Ya kawo sahabbai, daga ciki akwai Sayyidina Abubakar. Bari ka ji abin da Sayyidina Abubakar As-Siddiqul Akbar, Sayyidina Abubakar fa, bari ka ji maganar da sahabi irin Abubakar yayi akan maganar Maulidi. Ibnu Hajar Al-Haythami mun yadda 100% ko baka yadda ba kai dole ma sai ka yadda cewa Ibnu Hajar Al-Haythami dattijo ne mai adala da insafi da tsoron Allah cikin iliminsa. Amma ya ce ga abin da Sayyidina Abubakar ya faɗa. Ya ce man anfaqa dirhaman ala qira'ati maulidin nabi. Allah ina masu sukan maulidi? Kunnan su nawa? Biyu? To su ƙara biyu. Nawa? Su ƙara huɗu. Takwas? Su ƙara takwas. Sha nawa? Su ƙara 16. 34? Su ƙara 34.
To alhamdulillah ‘yan uwa, shahararren matashin malamin addinin musulunci nan da wato a Sheikh Aminu Anda 17 kenan muka saurara a yayin da shi ma ya fito ya nuna wa duniya ya ci ainihin maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama yake, ba wai kamar yacca su wasu malaman Wahabiya, Salafiya, Izala kamar irin su Baffa Hotoro, irin su Dr. Idris Dutsen Tanshi da ire-iren su suke fito suna faɗan miyagun maganganu na game da maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Fatan mu a nan Allah ya ci gaba da nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayar da al'umma kai akan sha'anin addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.